Labaran ƙasa da na ƙetare.
Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa jiragen ƙasa masu dakon kaya za su fara zirga-zirga daga Kano zuwa Lagos a wata mai zuwa. Wata ƙaramar hukuma a nan Kano ta dakatar da raba filaye inda ta fara gudanar da bincike. Majalisar Dattawa ta amince da hukuncin kisa ga masu aikata laifin safarar miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Wani jirgin sama ya kauce hanya da Senegal inda ya sanadiyar raunata mutane guda 10. Mai saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa a labaran ƙasa da na ƙetare. Yau Alhamis 9 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya, yanzu kuwa sai labaran bi da bi. Sunana Rahman Balarabe Isa. Lauya mai fafutukar kare haƙƙin Adam Femi Falana ya nemi da a mayar da mutane 317 da aka mayar da su zuwa jihar Osun daga jihar Lagos. Falana ya nemi wannan buƙatar ne a wata sanarwa wacce ake wa gidan jarida na Vanguard a ranar Alhamis. Idan za a iya tunawa, ƙarshen makon da ya gabata ne 'yan Najeriya 'yan asalin ƙasar jihar Osun da ke jihar Lagos aka kama su a sassan jihar daban-daban, inda aka sanya su cikin motocin safa-safa wanda suka mayar da su zuwa jihar su ta asali. Da yake mayar da martani akan wannan batun, Falana ya bayyana cewa mutanen da aka mayar da su bisa an mayar da su ne ba bisa ka'ida ba, domin kuwa mutanen sun tabbatar da cewar an tura su ne cikin motoci da ƙarfin tsiya zuwa wato a cikin motocin. A wani labarin kuma, gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewar jirgin kasa na farko na dakon kaya tsakanin Lagos da Kano za su fara zirga-zirga a cikin wata mai kamawa. Ministan Sufuri Sa'id Alkali ne ya bayyana hakan lokacin da yake duba ayyukan jiragen kasa daga Kano zuwa Daura, yayin da yake yabawa da kwangilar akan aikin da ya yi zuwa yanzu. Ya jaddada cewa kammala aikin akan lokaci zai rage kuɗaɗen kasuwanci tare da rage yawan haɗarin mota da ake yi a kan manyan tituna na ƙasar nan.
By May late
Daga nan zuwa tsakanin watan Mayu, idan ya nisa watan Yuni na shekarar 2024 nan, muna sa ran cewa za a fara dakon kaya daga Kano zuwa Lagos. Hakan zai taimaka matuƙa wajen rage kuɗaɗen da ake kashewa a Najeriya a wajen gudanar da kasuwanci. Hakan zai kuma taimaka wajen rage yawaitar samun hatsarurruka a kan hanyoyinmu. Babban abu da hakan zai yi shine tabbatar da cewar ya inganta ma'aunin GDP a wannan ƙasa ta Najeriya.
The multiplier effect is on the GDP growth of the country.
Ministan ya kuma tabbatar da cewar za a saki isassun kuɗaɗe a kan dukkanin ayyukan na layin dogo, inda ya bayyana cewar za a karasa aikin dogo na Kano zuwa Maradi. Ya ce layin dogo na Kano zuwa Daura za a kammala shi a shekarar 2025, yayin da na Maradi za a gama shi a shekarar 2026. Wani ma'aikacin kamfanin rarraba wutar lantarki na KEDCO, Bello Abubakar Adamu, wanda aka bayyana bacewarsa a kwanakin baya, an samu gawarsa a kan titin bypass na Ring Road a nan Kano a ranar Talata. Mamacin, wanda mazaunin unguwar Zuwa Ciki ne, ya bata a ranar Lahadi bayan da ya fita domin haɗuwa da wani mai suna Sadiq, wanda ya karɓi kuɗi naira miliyan 3 daga hannun mamacin bayan da ya ce zai samar masa da aiki a hukumar karɓar haraji ta ƙasa. Da yake zantawa da gidan Arewa Rediyo a yau, kanin marigayen Sani Bukar Adamu ya tabbatar da cewa an samu gawar tasa ne bayan an shafe kwanaki ana neman sa, tare da kai rahoton batarsa zuwa ofishin 'yan sanda, inda ya ce tuni aka binne shi kamar yadda addinin Musulunci ya yi tanadi.
Yana da mata nan, yana da yaya guda biyu, mace da namiji. Ya bar gida ranar Sunday kamar ƙarfe 5 da wani abu, kan wani ya kira shi mai suna Sadiq. Akwai brother na mai bi na ya ce sun taɓa yin magana, akwai offer da aka siyar mai na FIRS, ya ba shi miliyan 3, tura miliyan 3. Aka ta neman shi, sun jefar da shi akan bypass. Daga nan aka mika shi Kumbotso Division, nan aka kai shi Aminu Kano. Muka je Aminu Kano, aka mai wanka Aminu Kano, aka mai sutura. Immediately muna zuwa muka je muka kai shi makwancin shi. Akwai wani da ake zargi yaron shi ne Sadiq, kuma shi ne wanda suka yi waya kusan ƙarshe ƙarshe, yana nan a anti kidnapping.
Dukkan wani yunkuri na ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ASSP Abdullahi Kiyawa ya ce tana sakamakon bai ansa kiran waya da aka yi masa ba. Wata kotun addinin Musulunci da ke zama unguwar Ɗanbare a nan Kano ta aiki da wani Khalifa Ibrahim zuwa gidan ajiya da gyaran hali akan zarge-zargen da ake masa na satar alalan da ake sanyawa a jikin kaburbura a makabarta a nan Kano. Ana zargin Ibrahim na haɗin baki da kuma sata, wanda ya ci karo da sashi na 121 da 212 da kuma 133 na dokar shari'ar musulunci ta nan jihar Kano. 'Yan sanda da ke sintiri a yankin Ƙofar Ruwa da ke jihar Kano sun kama shi ne da buhuna guda biyu cike da allunan tare da abokin tafiyar tasa, wanda aka bayyana shi da suna Usman, wanda kuma tun ya tsere. Mai shari'a Munzali Gwadabe ya aike da mai laifin zuwa gidan gyaran hali zuwa ranar 6 ga watan Yuni domin ci gaba da sauraron wannan kara. Ƙaramar hukumar Madobi da ke nan Kano ta sanar da dakatar da rarraba filaye har sai ta kammala gudanar da bincike. Shugaban yankin Alhaji Sani Yamadi shi ne ya bayyana hakan a madadin shugaban kwamitin filaye na karamar hukumar, Honorable Ibrahim Anas Cunkoso, a yayin ganawa da manema labarai a yau. Ya ce an gabatar da wasu 'yan koke akan bayarwa da mallakar filaye a cikin karamar hukumar ta Madobi. A sakamakon haka ne karamar hukumar ta ɗauki matakin dakatarwa da kuma sukanin dakatarwa har sai ta gama kammala bincike. A cewar wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun jami'in yaɗa labarai na karamar hukumar Jamilu Mustapha Ya Kasai, shugaban ya ce karamar hukumar za ta yi cikakkiyar bibiya akan bayanan filaye da masu shi da kuma yadda aka bi aka mallake filayen da dai sauransu. Wata ƙungiya mai zaman kanta Chrysler ta ce za ta horas da matasa a nan Kano don duba ayyukan da aka dakatar da gudanarwa don tabbatar da adalci tare da kuma ɗora alhakin faruwar hakan a kan 'yan majalisa. Babban daraktan ƙungiyar ta Chrysler, Comrade Dr. Ibrahim Zikirillah, ya bayyana hakan ne a bayanin da ya kaddamar da sabon shirin ƙungiyar na yaƙi da cin hanci tun daga ƙasa a nan Kano, inda ya ƙara da cewa za a horas da kafafen yaɗa labarai a kan wannan batu. Da yake nuna damuwarsa dangane da yadda waɗanda aka yi ayyukan domin su ba sa kulawa da yadda ake gudanar da ayyukan, Zikirillah ya ce ba abin da hakan ke haifarwa face barantar da dukiyar al'umma. Gwamnan Zikirillah ya kuma koka kan cewa ayyukan da ake yi a mazaɓu a ƙasar nan yana ci gaba da fuskantar matsalolin cin hanci. Yana mai cewa shirin an samar da shi ne don sakawa al'ummar ƙasa na son sanin yadda gwamnati take kashe kuɗaɗe tare da kuma kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a jihohin Najeriya.
Wancan karan mun wayar da kan al'umma inda za su bibiyi ayyukan mazaɓa. To yanzu wannan karan muna son ba wai kawai su bibiya su shiru ba, a su magantu a kai saboda a daƙile cin hanci da rashawa. Idan ka duba ka gani, ayyukan mazaɓa yawanci shine hanya mafi sauƙi wanda 'yan majalisu suke amfani da shi wajen almundahana da kuɗin al'umma. Don na tabbata da ana tuntuɓar al'umma da ba za a yi mana asarar kuɗaɗen da aka yi ba akan sayan wa'annan tukwanen da likafa na kuma ya zo ya zamanto abun kunya a jihar Kano. Akwai community da za mu engage, za a ƙara musu training, har ku kanku 'yan jarida za a yi muku training, saboda idan za mu yi abubuwan nan ba tare da ku ba, to ya zamanto kamar ma ba a yi komai ba.
Tunanin kuwa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jami'ar Yusuf Maitama Sule ta koka kan rikicin da ke ƙoƙarin kunno kai tsakaninsu da gwamnatin jihar Kano a sakamakon yin watsi da bukatunsu. Ƙungiyar ta ce watanni da dama kenan da gwamnatin jiha ta yi watsi da bukatunta bayan da ta karya alkawarin da suka ɗauka a baya. Wannan na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar reshen jami'ar ta saka da sakataren sa Comrade Mansur Sa'id da kuma Comrade Yusuf Ahmad Gwarzo. Ta ce abubuwa uku da suke ɗimbin da suke damu mambobinsu shine bunƙasa yanayin aikin mambobinta da bunƙasa ci gaban jami'ar ta hanyar samar da kuɗaɗen shiga tare da ƙarfafawa ma'aikatanta gwiwa. Majalisar Dattawa ta amince da hukuncin kisa a matsayin hukuncin da za a riƙa yi wa masu safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan, a daidai lokacin da ƙudurin dokar NDLEA ta shekarar 2024 ya tsallake karatu na uku. A yayin da ake bibiyar tanade-tanaden ƙudurin dokar don ƙarfafa ayyukan hukumar, bulaliyar majalisar Sanata Peter Nwebonyi ya ba da shawarar mai da hukuncin masu aikata laifin safarar miyagun ƙwayoyi zuwa hukuncin kisa, saɓanin hukuncin zaman gidan kaso na dindindin a baya. Da ya aka buƙaci mambobin majalisar su miƙa zaɓin su a kai, waɗanda ba su amince ba hakan ba, wato waɗanda ba su amince da hakan ba sun fi yawa. Sai aka sake yin ƙuri'a ta biyu, mataimakin kakakin majalisar ya yanke hukunci akan cewa waɗanda suke goyon baya su ne suka yi nasara.
Wanda kuma hakan ya sanya aka samu ɗan rikici a tsakanin mambobin majalisar sakamakon wasu daga cikinsu ba sa goyon bayan hakan. Santa Adam Oshiomhole ya bayyana rashin jin daɗin sa kan abin da ya bayyana a matsayin mataki na gaggawa da aka yanke. Hukumar yaƙi da cin hanci da dangoginta ta ICPC ta ce ta samu damar gurfanar da wani Christopher Odochukwu, wanda tsohon kwamandan hukumar tsaro ta Civil Defense ne, sakamakon samun sa wajen almundahanar ɗaukar ma'aikata aiki. A wata tuhuma da hukumar ta shigar gaban babbar kotun jihar Katsina mai lamba 3, mai laifin ana zargin sa da karɓar cin hancin naira 200,000 da 300,000 da kuma 400,000 daga wajen wasu mutane guda uku da ƙaryar zai samar wa yaran su aiki a hukumar tsaro ta Civil Defense ɗin. Hukumar, a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun makaddashin daraktan wayar da kan al'umma da ilimi da Mola Bakare, ya ce mutanen sun kai karar lamarin ga hukumar ICPC bayan da mutumin ya kasa samar da aikin ga yaran nasu. A cikin labaran dai, Salawudin Adeyoyin da Musa Yahaya, iyayen Oluwa Tobi Adeyoyin da Yahaya Musa, sun musanta cewa sun amince wa shugabancin asibitin Alliance da ya cire ƙodar 'ya'yansu. Ɗaya daga cikin iyayen Adedoyin ya bayyana hakan ne a wata babbar kotun tarayya da safiyar yau. Hakan dai ya zo ne a yayin da ake shari'a a kan ma'aikatan asibitin guda huɗu da suka hada da Dr. Christopher Otabo da Emmanuel Olorin Rali da kuma Chiko Dili Oguchukwu, Dr. Aremu Abayami, inda ake tuhumar su da aikata laifuka guda 11 da ya danganci cire sassan jikin ɗan adam ta haramtacciyar hanya. Hukumar da ke yaƙi da safarar ɗan adam ta ƙasa ce ta gurfanar da mutanen guda huɗu a gaban kotu. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya yi bayanin cewar ziyarar da ya kai gidajen da ke cikin majalisar dokokin jihar yayi ne domin duba halin da gine-ginen suke ciki. Gwamnan ya ɗan tsaya a rukunin gidajen majalisar ne a jiya a hanyar sata zuwa Emohua zuwa Abalama da kuma Tema domin duba aikin hanya mai tsawon kilomita 15.24. A cewar wata sanarwa da sakataren yaɗa labaransa Nelson Chikudi ya fitar, ta ce Fubara, wanda yake magana yayin duba hanyar, ya ce gidajen majalisar su ma suna ɓangaren kayayyakin gwamnati, inda ya kara da cewa wajibi ne a kula da kadodon gwamnati a ko'ina suke. Ya kara da cewa a yanzu haka majalisar dokokin jihar na da sabon kakaki, inda ya ce ya kai ziyarar ne domin ganin abubuwan da ya kamata a yi. Labaran na zo muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar bayyana ra'ayoyinsa kan labaran da muke kawo muku a shafinmu na Facebook a facebook.com. Har ila yau dai za ku iya bibiyar mu a sauran shafukan mu na dandalin sada zumunta da muhawara. Yanzu kuwa sai ƙasashen ƙetare. Wani jirgin sama kirar Boeing 737 mai ɗauke da mutane 85 ya kauce daga kan titin jirgi a filin jirgin sama na Dakar, babban birnin ƙasar Senegal, inda mutane 10 suka jikata. Kamar yadda ministan sufuri na ƙasar da kuma wani faifan bidiyo da wani fasinja ya ɗauka sun nuna cewa jirgin ya kama da wuta. Ministan sufuri El Malik Ndiaye ya ce jirgin, wanda na kamfanin Transair ne, na kan hanyarsa ta zuwa Bamako daga ƙasar Mali a yammacin ranar Laraba, da fasinjoji guda 79, matuƙa biyu da kuma ma'aikatan jirgin guda huɗu dukkan su suka raunuka. Masu raunin an kai su asibiti, yayin da sauran da aka ɗauke su, wato yayin da sauran aka ɗauke su zuwa otal domin su huta. Wata ƙungiya mai tabbatar da lafiyar jiragen sama ta Aviation Safety Network ta sanya hoton lalataccen jirgin a shafinta na Twitter. Daga sauran sassan duniya kuwa, tankunan Isra'ila da kuma jiragen yaƙi sun yi lugudan wuta a yankin Rafa a ranar Alhamis, kamar yadda 'yan Falasɗinu mazauna yankin suka bayyana. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya shiga alwashin daina aika makamai ga ƙasar Isra'ila idan sojojinta suka kai hari a kudancin birnin Gaza. Mazauna da kuma jami'an lafiya a Raba, babban yankin Gaza wanda har yanzu sojojin Isra'ila ba su mamaye ba, sun ce harin da Isra'ila ta kai wani masallaci ya kashe akalla mutane uku tare da raunata wasu a gabashin yankin. Hotunan bidiyo daga wajen sun nuna yadda aka ruguzo da hasumiyar masallacin, yayin da aka ga wasu gawarwaki guda biyu na lulluɓe a barguna yayin da aka ɗauke wajen wanda ya jikata.
A gabashin yankin, mazauna sun bayyana cewar wani jirgi mai saukar ungulu ya buɗe wuta kan mutane yayin da jirage marasa matuƙa ke yawo a sararin samaniya.